Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na shirin Mata a Dangare, wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja, wanda ni Fatima Muhammad Mudi zan jagoranci shirin. Kamar kullum da yadda aka saba a cikin shirin namu, al'ada ce mukan kawo muku al'amuran da ya shafi mata, rayuwar mata, kamin abin daga soyayya, zamantakewa, tarbiyya da duk sauransu ma. A kullum a yau ma mun shirin namu ya anshi baƙuncin babban baƙi a yayin da za mu zauna mu tattauna al'amuran da ya shafi mata. Maudu'in namu na cikin shirin yau shine mai yasa soyayya ke rabuwa bayan aure. A yayin da shirin ta yi tattaki ta anso baƙuncin babban baƙonmu Malam Awal Gombe, barka da zuwa, wanda masani ne kan zamantakewar rayuwa na yau da kullum. Da kuma baƙuwarmu ta biyu, Malama Aisha S. Rabo, wanda ita ma masaniya ce kan zamantakewar rayuwa na yau da kullum. Barkanku da zuwa cikin shirin.
Barka, mun gode.
Kaman maudu'in namu yau da muka ɗauka na mai yasa soyayya ke raguwa bayan aure. Kaman so da yawa manazarta ma da dama sun duba, sun auna, ana ta dubawa, idan aka yi soyayya, idan aka yi aure, soyayya yakan zo ya ragu. Duba da in ma za a duba yanda iyayen mutum ma a nan arewa, kafin a kai yarinya gidan aure, yawancin maganan shine idan za a faɗakar da ita sai akan ce mata ki yanzu soyayya ya ƙare, sai dai ki rungumi haƙuri. To mai yasa, duba da kuma soyayyan nan ita ta haɗa auren har aka zo aka zauna tare, aka fara tunanin a ya kamata mu yi aure domin mu rayu har mu hayayyafa. To mai yasa soyayya ke raguwa bayan aure?
To, jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, soyayya lallai takan ragu bayan aure, wanda ba ya zamo ramzi ba ne. Illa iyaka wani abu ne da yake zamantowa ko misunderstanding ko kuma abin da na yi tsammani ba shi na samu ba. So hakan kan faru a yanayin zamantakewa kuma da yanayin foundation ɗin da aka yi tun yayin neman aure ɗin. Idan muka yi la'akari da misali yanzu mu a arewacin Najeriya inda muke rayuwa, so za ki ga da farko saurayi da budurwa an haɗu, an shaƙu, soyayya ta shiga har an reaching agreement na za a yi aure, kuma aure ne da both parties ɗin sun sani, wato mace da namiji ɗin duk sun san cewa wannan wani aure ne da bayi da ƙayyadajjen lokaci, aure ne da za a yi har abada. So babu wanda yake wato zai so ya auri wata bai son ta, ko kuma ta aure shi ba ta son sa.
Sosai.
So akwai soyayyen yake sa ake auren. To amma abin da yake biyowa bayan auren shine yake jawo wannan raguwar soyayya da kuma wato rabuwa a aure din. So mostly za ki samu, kamar yadda na faɗa da farko, tun daga neman aure din ba wato an yi soyayyar ko an gina shi kansa auren a lillahi billahi ba ne. Akwai wasu tunanunnuka, expectations. Ni am expecting something and ita ma she's expecting something from me. So bayan an yi auren sai kuma ya zamanto an samu matsala. Ni na realizing abun ba haka ba ne, ita ta ko ita ta realizing cewa a duk abun da ne ta faɗan nan ba haka ba ne, musamman wanda sukan gina a soyayya da shi kansa auren a turbar ƙarya: ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. Shi kuma wato zaman aure zaman reality ne. So dole zai yi, dole za a zauna a san juna, za a kwanta tare, za a tashi tare. So fact ne, ba wani maganan wani in zo hira na miki wasu ƙarairayi kawai in tafi, ba za ki ƙara gani na kila sai wani lokaci. Sannan ba you don't have, baki da access to wani information na, kila ina wani gari, kina wani gari ne. So amma idan aka yi auren, aka zo aka zauna wuri guda, so nan ne ake iya fahimtar cewa ok, ashe ga hakikanin yanda wane yake, ga hakikanin yanda wance take. So a daga nan sai soyayyen ya fara raguwa a hankali a hankali har ta kai ga Cewa za ki ga miji da mata suna gaba da juna. Miji da mata baya son ganin ta ba haka kawai, sai namiji sai ya kirkiri tafiya ya tafi kawai su because irin waɗannan expectation din. Sannan kuma a lokaci guda akwai misali, maza muna da abubuwan da muke kallo kamar yadda su mata akwai abubuwan da suke kallo. So zan yi magana a wato da harshen maza ko kuma abin da muke iya gani. Misali yanzu, kafin aure ba za ka iya, ba lalle ka iya gane wato internal tsafta na mace ba kafin aure. Kawai abinda za ka gani kawai ka zo hira, ta yi wanka, ta sa kaya, ta sa sabbi, sa turare, ta no, ba za ki gane ba. So amma idan aka yi aure, to nan ne kuma kuma Akwai wato matan Arewa suna da wani al'ada cewa to daga an ya shikenan kawai, ai daga an yi aure ya shikenan.
Halaye ke bayyana.
So babu wani wancan tsaftan da ake yi, a yi kaza, a yi kaza, sai a daina kawai.
Shikenan.
To ai yanzu kan an zama ɗaya kawai, ba no need ne tsaya da yi wanka da sa turare da sa kaya. To shi kuma wancan abun yana mind ɗinsa.
Gani yake kamar za ta ci gaba.
Abu zai ci gaba. So sai ta zo gida, sai kuma ya ga abun ba ba haka ba ne.
Haka.
Then after harkar tsafta akwai hali. Hali muka zauna da mutum, ba kowa zai iya ya fahimci halin mutum lokaci guda ba. In dai kawai don mu haɗu mu yi hira awa 1, awa 2, mu yi awa 5 ma, ba lallai, saboda kullum magana da zan zo miki da magana mai daɗi, za ki gaya min magana mai daɗi, so ba za a samu clash of interest ba a wannan lokacin.
Sosai.
So amma bayan an yi aure an zauna, so sai in fahimci, ok, ashe wannan halinsa kaza ne. Ok, ma ki fahimci, ok, halinsa yana da hali kaza, ke ma kina da hali kaza kaza. So idan aka samu clash kuma abun ba zai abun nan ba. So sai amma an samu problem, so sai soyayyen ta ringa, ko ba a rabu ba, ana tare ana zaune a auren, amma dai wato ana wa juna kallon hadarin kaji. So auren sai ya zama to zaman bai yi daɗi ba. At the end of the day sai ki ga auren ya rabu. So akwai abubuwa da yawa. Wannan na kawo miki guda biyu ne, wannan abin da ya shafi lamari na tsafta da kuma wato lamari na wato zamantakewa na yau da kullum, wato hali. So waɗannan abubuwan suna taka rawar gani sosai wajen ganin wajen soyayya ta koma baya bayan aure. Sannan kuma akwai waɗanda su dama kawai an yi auren ne for the purpose. To after Saboda a ce an yi aure, bayan an achieving abin da ake so a achieving bayan auren, shikenan.
Saboda a ce an yi aure. Shikenan.
It's over. So su za ga kawai to shi dama me ne da. So irin wayannan abubuwan, so akwai idan ba a samu fahimtar juna daga farko, akwai soyayyar da fa ba wai maganar duk wayannan abubuwan da mutane ke gani, material abubuwa da no, wasu ba kawai suna son juna ne lillahi billahi, ko ma me ya faru dai ina son ta, ko ma me ya faru ina son shi, whatever, wata ko me zai faru.
Ba za ta bar su.
Ba za ta bari ba. Ko me yanzu zaki samu akwai kalan soyayyen da ma wato wani zuciya zai sa zai auku, ya zamto mutum ya sake matarsa. At the end of the day kuma sai ki ga ana ta ƙoƙarin ya za a yi kuma a haɗu a haɗu ko a dawo aure ko wani abu ne kawai ta yi aure a wani wuri ma, but amma still tana son shi, yana son ta, irin wannan.
A haɗa,
So idan ana gina aurarraki akan irin wannan ko soyayya akan irin wannan, so zai zamanto ba a samu irin wa'annan rarraguwan wato shakuwa da soyayya ɗin nan ba. In dai an gina shi ne lillahi billahi, ina son ki, kina so na, babu wani maganin daga baya, ko da a ce ma shekaru ya ja, ta kai 40, ta 50, so still za ki ga akwai wannan soyayya.
Soyayya
Amma idan ma damar aka gina wannan soyayyan akan wani abu, so a haka za a tafi.
Haka ne.
Haka za su ta tafiya. Idan wani abu take so ta achieving, ta achieving, shi ma in wani abu ne, especially auren yanzu. Auren yanzu kawai ni ma ina so ne aure. An fi samun wannan daga ɓangaren mata. Ƙawata wance ta yi aure kaza, wance ta yi aure, mate dina ka, so she's eager ta yi auren. Bata tsaya ta samu wato right partner ko wanda take so yake son ta ba. Kawai sai a rushing, sai a auren, sai ta je kuma sai ta ga ina wannan ai ba partner rayuwanta ba ne, ra'ayinsa daban. Wani wasu akan abinci ma sai a samu problem. In ya ce shi shinkafa da miya yake so, ita ta ce dan wake take, sai a samu problem.
Haka ne.
So idan babu wannan misunderstanding kuma da kau da dole akwai wato akwai kawaici, Akwai kawaici, shine overlooking ko zaka overlooking, ita ma za ta overlooking, za a yi haƙuri.
Kana
In na ce kaza nake so, ita ma ta ce kaza take so, to dole sai an samu an fahimci juna, wane ya haƙuri. Idan ɗaya ya haƙuri, to sai ki ga dole in ana zaune sai ɗaya ya haƙuri.
Sosai.
Dole ne, wannan ya zama wajibi ne a zamantakewa. In dai mutum biyu za su haɗu wuri ɗaya, to dole ɗaya zai yi haƙuri.
Haka.
So irin wannan rashin haƙuri da rashin wato gina abu a turbar gaskiya, turbar soyayya da amana na gaskiya, shi ke jawowa soyayyen ya ta baya baya, shi yake kuma ƙara jawo yawaitan mace-macen aure.
Sosai sosai. Sai Malama Aisha, mai yasa soyayya, mun ji nashi ra'ayin, to za mu so mu ji naki ra'ayin ke ma a matsayin ki na ya mace, mai yasa soyayya ke raguwa bayan aure?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akwai abubuwa da dama da yake raguwa cikin soyayya. Kamar yadda shi ma yi magana cewa akwai gazan haƙuri, tsafta, hali. Sannan wani sa'i yawan argument yana kawo wannan rabuwan aure. Sannan lack of communication, lack of commitment a aure, shi ma duk yana kawo mutuwan aure.
Sosai.
Kuma mutunta juna tsakanin mata da miji wajibi ne. Sabila da in babu wannan mutuntawan, in mace ba ta mutunta mijinta, in namiji ma bai mutunta mata, za ka samu cewa akwai problem. Amma wani sa'i matan muna jawowa mu ma. Wani sa'i kuma namijin shi, tunda shi ne ya ce shi ne na gida, shi ne mai gida, shi ne mai gida, sai ya kasance cewa akwai ɗan abin da zai faru kaɗan, sai kaga ita kuma yawan wannan magana sai ya ringa ba ta haushi har ta je ta yi abin da bai kamata ba.
Haka ne.
Kaman abu ne a waje, kamar yadda ya magana cewa tsafta, ki fesa turare, ki ado, ki menene, sai an zo gida a samu. Matanmu da dama suna da wannan matsalan gaskiya.
Sosai.
Abin da ake expecting a waje daban, in kin shigo cikin gida sai ki zo ki burus da maganan tsafta. Baki tsaftace jikinki ba, baki tsaftace kicin ba, baki tsaftace ɗakin mijinki ba, ba tsaftan bayan gida. Miji na shigowa ma warin ko ina daban, kowane sashin jiki yana da wari.
Haka ne.
To kowane namiji ne zai ɗauka?
Babu.
Babu namijin da zai ɗauka. Shi ma namijin wani sa'i akwai mai datti, in ya shigo gida zai cire kaya ya wurga. Dama an san ita ce za ta yi, amma ba ko yaushe ba ne kawai ka wargaza nan, ka wargaza nan. Ka kin ga kun ga kai ma At least in ma baka taya ba dai, in ka cire ka san yadda za a yi ka ajiye, tunda ka san dole ita za ta yi.
Ya kamata kai ma ka taya ta. Ka kintsa shi.
Akwai masu aiki a gidan, akwai kuma ɗakin ka ba mai aiki zai yi ba, ita za ta yi.
Sosai.
So namiji shi ma wani sa'i da ɗan nashi ƙazantar, amma mata in akwai wannan ƙazantar, gaskiya maza ba su fai ɗaukan shi ba.
Sosai. To wata hanyoyi ne kike gani ya kamata mata da maza su bi a cikin aure domin su ga wannan al'amarin na soyayya na raguwa bayan aure, ya kamata su bi domin su gyara al'amarin?
Gaskiya wani sa'i ba su ɗaura shi akan abu ba ne. Wani sa'i ban yadda soyayya na ƙarewa a aure ba, dama dai ba soyayyan ake yi ba. Soyayya da ƙauna is important. Ni ƙauna kullum ina ɗaukan shi shine ya fi mun soyayya. Saboda ƙauna tana kawo tausayi. Akwai tausayawa. In namiji yana son ki, yana ƙaunan ki, yana bala'in tausayin ki, duk abin da zai yi, duk abin da zaki mishi zaki jure.
Haka ne.
Mu yanzu mata masu sauƙin kai mu muka fi samu maza 'yan iska. Mata 'yan iska su suka fi samun maza masu sauƙin kai.
Haka ne.
Sai ka ga namiji, mace tana ta gana mishi azaba, tana mishi kaza, tana mishi kaza, ya ƙi sakanta. Amma wanda da ake ga ta zauna tana biyayyan, tana kaza, tana kaza, ita ce fa take shan wahala a gidan.
take shan
Mafi yawanci sun fi fitowa.
Haka ne.
So wani sa'i in soyayya ya ƙare, ban yadda ba. Soyayya nan ba ta ƙarewa. Amma wani sa'i soyayya, duk namiji son ki da yake yi, in ya kasance fa babu biyayya, ba mutuntawa, babu yi, babu bari na bari, to gaskiya ko wane ne shi, haƙurin shi zai ƙare.
Haka ne, to kada ki ce mun taro numfashinki. Da muka je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Muna fatan ku motsa daga gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna jin daɗin shirin. Barkanmu da dawowa. To muna kina yi mana bayani, muka je hutun ɗan takaitaccen lokaci, muka ce idan muka dawo za ki ɗaura daga inda kika tsaya.
To, ya kamata mu ci gaba da mutunta juna dukanmu, tsakanin mace da namiji, a ringa mutunta juna. Yi na yi, bari na bari nan shi ma wani abu ne. So duk wani namiji baya son taurin kai. In mace tana da taurin kai, akwai matsala. Balantana dama namiji shine ya ce king of the house. So wannan taurin kan sai ya ga, a to ai gidana ne ma, ki wuce. Amma akwai soyayyen da ba ta Ba ta mutuwa.
Ba ta mutuwa. Har abada.
To sai dai kawai wasu abubuwan ne, in kin ga wani soyayya ya mutu, to ko namijin halin shi za ta yi bata sa'an namiji ba, ko ta na mace na san tana iya haƙuri da ɗan shaye-shaye, tana iya haƙuri da ɓarawo, amma namiji ba iya haƙuri da ɓarauniya, ba iya haƙuri da ƴan shaye-shaye.
Baya iya haka.
Sai so yayi so, ko so yayi so, ita za ta iya haƙuri, amma namijin nan ba zai haƙuri ba. Sannan wani sa'i ɓoye past ɗinmu da muke yi, mu binne shi ya ƙi fitowa, wani sa'i in an yi aure idan ya fito ana samun matsala. Shi yasa in kin haɗu da partner ki, akwai in har kin san eh lallai auren nan za a yi, to in akwai abin da kika san kin yi da wanda ba daidai ba, ki fito ki gaya mishi dan after an yi aure.
Ki fito ki gaya mai.
Ba kowanne namiji ba ne ya waye da zai zo bayan ya auri matan shi. Akwai masu wannan ƙaramin zuciya, masu raunin zuciya, akwai masu rashin zurfin tunani.
Haka ne, amma ba kya tunanin, kada ki ce na yanke ki, ba kya tunanin idan mace ta fito ta gaya mai abin da ta aikata a baya wanda bai dace ba, zai hana auren ko zai zama rushewa?
Ai wani sa'i ko ta faɗa ko bata faɗa ba, akwai wanda suke faɗa. Amma akwai abin da ba komai ba ne suka sani. So ni ya fi min in haɗu da kai in muna maganar auren na ga da gaske ne, in ce maka akwai kaza, akwai kaza, na yi kaza ko kuma kaza yayi kaza. Ya fi min sauƙi da ka zo ka yi finding out wani abu. Ko baki gaya mishi duka ba, ki gaya mishi wanda is important. Yau in an yi aure ya ji cewan kin taɓa barin gida, kin je wani waje, kin kama gida, kin yi zama, kin ɗan yi ɗan shaye-shaye, kin yi wane ne, a ce duk ba a gaya mishi wannan abun ba, sai bayan aure an gaya mishi. In ya ji sai ya ji wani sai ya samu wani iri a zuciyar shi cewan kin mishi ɓoye.
Mutuwan zuciya, Kin ci amana.
Eh, so shi kuma ita fa za ta iya haƙuri ko da ta ji, amma namiji ba iya haƙuri in ya ji irin waɗannan abubuwan, zai kamar ya aure yar bariki ne. Kuma wani za a yi auren yar barikin ma ya fi auren yar gida wanda tana nan tana saka hijab sama, hijab ƙasa, niƙabi da socks. Abin da za ta je ta aikata, wanda take bariki take yawo tsirara, ta fi wannan yar gidan mutunci. Amma ya namiji ya miki wayo ya ce ba zai aure yar bariki ba, bayan ma ya gama barikin da ita, sai ce ba zai auri wannan yar barikin ba, zai je ya nemo yar shekara 18, yar shekara 20 ya aura. Saboda menene? Ya mata wayo, ya yi controlling ɗinta. Yanzu wa'annan yan matan ma wallahi baka isa ka yi controlling ɗinsu ba. Wayannan ƙananun da kake gani ɗin, ba za ka iya controlling ɗin mace ba.
Haka ne.
Mace kawai Allah yake controlling ɗinta da kuma nuna mata hanya mai kyau. Na mace da ki ga wani sa'i namiji baya sallah, tana tare da shi, za ta yi ta ƙoƙarin Yadda za a yi ta sa shi a hanya. Na macen wani sa'i zaka ga bata sallah, namijin zai yi ƙoƙari in mai addini ne shi ma ya sa ta a hanya. Amma yanzu wani sa'i duka ba a yi, ɗaɗɗaya ne suke yi, wanda suka fi sanin me suke so ne ko kuma sanin addinin suke yawancin yin wannan abu.
Haka ne. Da kika yi maganan sa a hanya, so da yawa mutane kan fito su ba da shawara cewa idan kika lura namiji ba mutumin ƙwarai ba ne, tun ma ke a mace kada ki aure shi, akan tunanin idan an yi auren zai sauya hali. To wata irin ra'ayi ne kike da shi game da
Wani sa'i baka ganewa. Zaman tare yake kawo gane cewa namiji bai da hali ko mace bata da hali.
Haka ne.
Wannan zaman ne kawai yake iya ganewa. Amma wani sa'i duka in muna ƙoƙari mu sa kanmu akan hanya, ke muna dan fahimtar wa juna, ba da faɗa ba, ba da wannan ba, lokacin sallah yayi ki tashe shi ko shi ya tashe ki, ba wani abu ba ne, zaki ga nan da nan mutum ya dawo kan hanya. In yana dan zuƙa-zuƙan abubuwan shi, zaki iya hana shi. Ita kuwa da wuya ki ga matan ta yi aure ta ci gaba da shaye-shaye a gida, amma namiji zai iya aure ya ci gaba da shaye-shaye a gida, ya ci gaba da kawo a gida, ya je waje ya sha. Amma za ta iya yin haƙuri, amma in shi ne ba zai iya haƙuri ba, zai ga ya auro yar iska gida, ya auro yar shaye-shaye, ba zan iya haƙuri in batta ba.
Haka ne. To Malam Awal, a cikin maganganun Malama Aisha akwai inda take ta ce girmama namiji. Mace ya kamata aure ki san girman mijinki da girman da Allah ya bashi. Eh, an san a addini an ba wa mace, an kowa da matsayin shi, an riga an gwada ma namiji ai kai ne a sama, mace ne a ƙasa. Amma a arewa a nan yawancin maza suna ɗaukan al'amarin su juya shi, su yi su juya, suna juya matansu akan hanyar da bai dace ba. Domin akwai wani lokaci, duk a cikin tambaya ne, akwai wani lokaci da aka gaya mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu Nana Aisha har sau uku tana ɗaki, ta yi ta kore shi. Da ya dawo kuma ya ce mata, ya gaya mata a kunninta cewa ki fito mu yi tseren gudu mu ga da ni da ke wa fi wani iya gudu. Da aka zo gudun, ana zuwa daidai kan layi sai ya ja, ba wai bai fi da iya gudu ba ne, shi namiji ne, sai ya ja baya, sai ya batta ta wuce saboda duk ya faranta mata. To kaga a yanzu arewa so da yawa mata na fitowa suna kuka da al'amarin cewa namiji fa, ka san mun san kai ne babba, amma suna son nuna ikon nan akan mata. Me za ka iya cewa akan haka?
To, kamar yadda kika faɗa a matashiyanki cewa namiji shi shugaba ne, sannan kuma maganan za ta ƙara dawowa kan maganan soyayya. Once suna son juna, so they can do more than gudu. Ba wai batun da gaske ne, akwai mazajen da suke jin yes, mu ne, in na sake mata za ta yi kaza, in na sake mata za ta yi kaza. Kila ya ga take-taken za ta yi kaza ne yasa yake haka din. Because mata kuna da naku observation din da yanda kuke zamantowa careful ku wajen lura da mutum. Haka shi ma namiji yake. Shi namiji baya magana ne. Abu zai faru, mace sai ta yi magana sau 10, namiji bai magana sau biyu ba. Shi kawai yana kallo, yana tara abu. Namiji iya da tarawa yake, ita kuma mace abu in ya faru a take za ta ce kaza, ta yi surutunta, amma namiji zai tara. So wani lokacin idan namiji ya observing cewa ga halin yadda take, kamar yadda na gaya miki daga farko, ba kowane hali za ka sani ba, sai an zauna. So idan aka zauna din, idan ya fahimci hakan, so sai ki ga ya fara nuna cewa ok, wannan inda suke mata za ta yi kaza. Although duk wannan ba, wato ba zai zama ramzi ba, wato ba wani abu ne mai amfani, illa iyaka kai iya ƙoƙarinka ka nusar da ita ga abin da ya dace, ga yadda ya kamata a yi kaza, ka making abun rayuwar auren ya zama lively, ya zamto akwai wato mutual understanding tsakani. Za you can do this together with her, you can do this together with her. So sai zamanto auren ya yi daɗi. So amma idan Ya zamanto akwai wani ɗan abin da namiji ya observe. Ina ƙara maimaita wannan magana saboda yawanci shine ko abin da yake haddasa irin wannan cewa ya ji shi boss ne, ko baki gane ba? Sannan kuma sau da dama ana mata na quoting irin cewa annabi ya yi kaza, annabi ai annabi ne.
Amma an ce ai koyi da shi.
Eh, Koyi ne ai, amma you cannot do Yes, but you cannot do abin da ya yi.
Shi yasa ake aure.
Haƙurin da annabi zai ai, ke kin san ni ba zan iya shi ba.
Amma za ka A'a to.
Ba zan iya shi ba. Akwai abin da aka yi wa annabi zai abun nan, zai yi dariya kawai da kai, wani kuma aka mai yaƙin duniya ya tashi. So mata, mace.
Amma da kai magana annabi, aure aka zo maganan ƙarin aure, da namiji ya ce zai ƙara aure, zaka ji sun ce ai annabi ya yi kuma an ce ai. To kaga koyi da shi in kenan ake yi. To ta ya za a yi a ce namiji ba zai yi koyi da abin da ya yi ba?
Ƙwarai da gaske.
Sai a ce idan wani gefe ne ya zo da zai yi favoring maza, su ji kamar su kamar an fifita su, to su sai su kira annabi. Idan kuma ta ɓarayin da ya zo mata ne, sai su ce ai annabi ne ya yi, shi mai haƙuri ne. To me za ka iya ce?
To, bari in ƙara maimaita miki abin da faɗa na kan baka fahimta ba. Annabi aka ce, annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi Wasallam.
So annabi abin da ya yi da tarin sadaukarwarsa da haƙurinsa da yadda ya zauna, yadda ya mu'amalanci matansa da yadda ya rayuwa da su, ai you can't compare him da kuma wani ɗan adam wanda kina tsammani ya yi same. Ai is hardly, ai annabi aka ce. So ba ma annabi
Za ka ƙoƙartawa, eh.
Amma dai za a iya kwatantawa.
Kokarta, nawa aka kokarta?
Ƙarin aure.
A ƙarin aure?
Eh.
Ah, to ƙarin aure wannan ai wajibi ne. Sannan kuma dalilai ne.
Sunna ce mai ƙarfi idan za ka iya ɗauka, eh.
Yes, ma'ana yes, wato dalilai ne suke jawo mutum ya ƙara aure da yawa. Kowa da yanayin yanda yake gani. Wani auren ma baya yi. Wani in ya zauna da mata ɗaya, idan ya sami understand, ba zai ƙara aure ba. So understanding ne. Wani wallahi dalili ne yake jawa ya ƙara aure, wanda dalilan na nan birjik, kamar maganar biyayya, maganar tsafta, maganar da yawa. Akwai dalilin da yasa namiji yake ƙara aure. Wallahi namiji idan matarsa na mai biyayya, kunyanta yake ji. Ni na gani ido da ido.
Amma fa wani sa'i fa ba sai hakan ba. Wani sa'i ba wannan ba ne yake kawo ƙarin aure. Wani sa'i mace da namiji lafiya ƙalau, kawai dai yana son ya
Eh to
Ya ji daɗin
ƙara.
To ai ina maganan ki fahimta in ana jawabi cewa ba wai da bare zama dalili ɗaya ba.
zama.
Akwai wanda willingly he like it do it.
Matar shi lafiya lau.
But amma ana maganan me yasa aka ƙara auren. Wasu dalili, kaso da yawa, kaso 90 na masu ƙarin aure dalili ne.
Rashin biyayya.
Ba wai haka ba. Ba wai rashin dalilai suna nan da yawa ai birjik da zai sa namiji ya aure. Ba wai a'a bata wata biyayya wani na ruwan shi.
Most of the mutane da suke za ga suna zaman lafiya da matansu, kawai sun ga wannan ta musu,
So, akwai dalili.
kawai suna son su ƙara.
suka ji a wannan ta yi musu, suna so su ƙara mata.
Nawa mazan da suke shawartar matansu akan
Aure.
Ya ƙara aure.
Da yawa ana ni a gabana, ba labari ba na ji ba, a gabana an yi haka, mata da miji, na je gidansu, a gabana suke wannan, ba kuma zolayensu take yi ba. So namiji ya zo yana wannan nuna cewa he's a boss, ya dama he's a boss, but akwai dalili. You cannot just kawai ka zo mutum ya zo ya abu haka kawai.
Wanda kuma halayensu ne fa. Kasan akwai wani zai ji haka fa yake tun yana ƙarami, ji yake kamar shi shugaba ne. Waɗanda halayensu ne fa, wani shawara za ka ba su akan sauyin hali?
To, sauya hali, wato ya kamata in ce namiji ko miji ya fahimci cewa wato aure wani abu ne wanda ake musharaka domin a rayu rayuwa ta jin daɗi, ba rayuwa ta slave and master ba.
Sosai.
So ya zamanto ya auren ya zamo wato wani hanya ce ta nishaɗantuwa da juna da farantawa juna rai da shawarwari domin a rayu cikin jin daɗi, ba rayuwan wane na tsoron wane ko wani abu da ya kama da haka ba.
Da gaske ne, na ƙara maimaita miki wannan maganan, dalili yake sa namiji yana irin wa'annan, ya tsume, ya yi kaza, ya yi kaza. To in na bari kaza, saboda mata idan ka ba su chance biyu za su kai shi 200. Da gaske ne. So amma wanda ta fahimta, ta fahimci mijinta, ta san yadda yake, ta san gashi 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 gashi, so wallahi tallahi za a jima ba a samu mutuwan aure ko kuma hayaniya a tsakanin juna ba. Amma ma damar za ki ringa namiji shi dama na ga namiji fa ko sana'arsa kwasan kashi ne, idan ya zo gidansa ji yake kawai
Shi sarki ne.
Kuma that's the reality, that's the nature of man.
Of course.
Nature ne. So idan namiji zai ce ibin kaza ki iki, ibin kaza he iye ki wa namiji uku, yawanci maza uku suke tarawa, ɗaya, biyu, uku, to zai canja miki na huɗu sai ya canja. To kuma duk ran da ya fara miki wannan canje canjin, to haka za a tafi har illa ran da kika canja. Ko maza, namiji na da haƙuri. Duk abin da zaki wa namiji, da zaran kin zo kin ce wai wani kai haƙuri, namiji zai sauka.
Wallahi Ya sauka.
Ya kawai in dai zaki ce wa namiji ya haƙuri, shikenan.
Kuma ko shi ne ke da laifi.
In dai zaki ce mai iya haƙuri, to maganar ya wuce.
Sosai.
But amma wannan iya haƙurin mata shi yake ba su wuya, shi yake ba mata wahala cewa ki ce wa namiji ki haƙuri, ya haƙuri, ko da ke ce da laifi, sai ta gagara. Shi yasa ko a social media zaki gani ai dan abun nan din comedy ɗin nan, idan wai mace, idan namiji zai ba mace haƙuri, kawai haka zai yi haƙuri. Amma in mace za ta ba da haƙuri, sai ta yi ta zigzag, ta yi ta zigzag, ai dama ka kwanaki ma an so idan za a fahimci juna, na fahimci ya kake, me kake so, me baka so. Kawai ni ma na san in na yi kaza kawai you don't like it. In kuma kuskure na dan adam, tunda dan adam ne dole zai kuskure, na yi wannan kuskuren, wane kaza ya faru amma kai haƙuri. Wallahi tallahi namiji sai kun shekara, in za ku shekara 100, in dai za ki ringa mai wannan namiji a za ku zauna auren ma ba zai ba.
Za a zauna To shi kenan, masu kallon mu, muna fatan kuna jin daɗin shirin mu. To a daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Muna fatan ba ku motsa daga gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna jin daɗin shirin namu. Barkanmu da dawowa. To a cikin maganan da ya yi Malama Aisha, da yake cewa idan ka ba ma mata dama, ka ba ma mace dama ɗaya, biyu, za ta kai shi har 200. Me za ki iya cewa akan haka?
To na so in tambaye shi wani irin dama ne yake magana.
To.
Ya haƙuri Malam Auwal, wani irin dama ne kake magana?
To damammaki a rayuwar aure ai suna da yawa.
Ko guda ɗaya kan mentioning so that it will guide me.
Misali. Ke haƙuri, zan ai na ƙara maimaita miki, ku mata sauri da caɓan magana shi yake ɓata wa maza rai. Ki haƙuri, kin tambaye ni, sai ki haƙuri in baki amsa. Kin ga wannan cece kucen da kin ke kika kawo maganar cece kuce na kawo raguwar soyayya, da gaske ne. Tunda kin tambaye ni zan yi faɗa, sai ki ƙyale ni sai in faɗa. To kin ga wannan ya shiga tsakanin miji da mata, kawai namiji zai yi zuciya. Namiji in yayi zuciya ba magana yake ba.
To ba
In dai namiji yayi zuciya zai shiru ya ƙyale ki kawai, zai ta kallon ki da abun ne, sai wannan abun ya ci gaba da Ya ci gaba da ruruwa a ransa.
Ya yake da transformer. Ansa na
Ya ci gaba da ruruwa a ransa ta har da ta yadda zai zamanto ransa na ɓaci. In ya ganki sai ransa ya ɓaci, in ya ganki sai to.
Soyayyan tana raguwa. To kuma idan aka samu raguwan soyayya a wurin namiji, to aure zai ƙare.
Malam Awal, ba shi bane magana na ba na Ansa na ina son in sani ne so that sai in san maganan da zan yi.
Ka ba ta amsa wai.
To abin da nake nufi da opportunity, namiji ya ba mace chance da yawa ta yadda zai zamanto ta raina shi ko ta yi masa wani abubuwa. Misali, idan namiji ya ce wa mace, "Ki min kaza," sai ba ta yi ba.
Kaza wani me kaza?
Misali, ya ce, "Dafa min abu kaza," ko kuma "Ɗauka min abu daga wuri kaza ki kai min kaza, je wuri ki min kaza," sai ba ta yi ba.
Ok, to na gane. Malam Awal na maganan mace a ce ta dafa kaza. Ban taɓa jin yadda aka ce namiji ya ce wa matan shi ta dafa mishi abinci kaza ba ta je ta dafa ra'ayinta ba. Ko da ba shi za ta ci ba, za ta dafa wa mijinta abin da yake buƙata, ita ma ta yi nasu daban, ko ita da yaranta, ko kuma ita abin da za ta ci. Na biyu shine na wata ran in suna faɗa ne, za ka ga an ce, "Ɗauki abu kaza ki kai," sai ta ƙi kaiwa. A cikin faɗa suke. Wannan kuma is wrong. Ko da ya ce kun yi faɗan, ya ce ɗauki abu ki kai, maybe shi yana ma neman shiri ne. Ɗauka ki kai ɗin. Daga nan sai ki ga sun samu hanyar su, sun koma sun shirya. Amma maganan ka bata chance biyu ta kai 200, duk babu shi.
Ya
Wannan ban taɓa gani yadda aka yi mace duk faɗan da mace take a gida ba, sai dai ta yi girkin ma namiji ya ƙi ci.
Sosai.
Mata nawa suke girkin ma wa mazajensu lafiya ƙalau, namiji tsabaragen ya saba da gantali da ciye-ciye a waje. Ai ba zai ci na safe ba, ba zai ci na rana ba, zai ci na dare ba. Mata za ta yi abincin safe, za ta yi abincin rana, za ta yi na dare, namiji ba zai dawo ba. Wani sa'i zai dawo mata da daɗin baki, tsakar dare zai dawo, ya dawo mata da daɗin baki, ya lallaɓa ta. Tsakanin mata da miji kuma ta lallaɓu.
Haka ne sai
Ta bar magana. Washe gari ta ƙara tambayan shi maganan abinci, ya gaya mata me za ta ci, me zai ci. Amma wallahi haka abincin nan zai iya ci gaba da zama a yi shi. Wani sa'i albazaranci ne. Kaddara ma babu inda ba mutane da zaki da abincin.
Sosai.
In yayi yawa sai dai ki zubar, ki ci wanda zaki iya ci ki zubar. Kuma daki ta cin abu guda ɗaya ne? Ai ba zai yiwu ba.
Yiwu ba.
Wannan dai wanda zai ce je ki ɗauko min abu ko ki kauda abu kaza a nan. Wani namiji tsabaragen masifa da bala'i, gora ne kika bar shi akan tebur ko mai ɗan sanye ɗan sauka, idan ya ga damun masifa ya rasa ba abin da zai yi masifa, yana neman bala'i kawai zai zo ya ce akan me aka ajiye mishi gora akan tebur, ya rinka yi, yayi wannan, yayi wannan.
A kan
So kowa na da nashi. Mata mu ringa mu ma haƙurin, mazan ma su ringa haƙuri.
Sosai.
Kuma ya kamata mu ringa darajar juna dukan. We should respect ourselves, we should respect our partners.
Mutunta juna.
In ko da mun kasance dukanmu mun yi fushi, menene kawai dole ne ke ki fara bashi ma haƙuri, ko da shi ne da laifin wani sa'i.
Haka ne.
Ai zaman ɗan sarki ya fi zaman ta menene ake Ɗan sarki ya fi A Hausan ya ɓace mun.
Zama ɗan sarki. Ya Hausa dai.
Zaman ɗan talaka ya fi zaman ɗan sarki.
Haka ne.
So akwai abubuwa da dama da za mu ringa duddubawa, mu yi balance akan abubuwan da suke faruwa.
Sosai.
Kuma wani sa'i ni na san cewa kawai da dukkan mu hange ne. Ni na ina hangen yar gidan mai kuɗi, ko kuma a'a, tana aiki da kanta, tana da kuɗinta, zan auro ta na samu benefit from her. A'a, ni wannan yana da kyau, a'a, yana da kuɗi, zan je in yagi abin da zan yaga ni ma in tafi. Duk shi yake ƙara kawowa. Wani sa'i kuma soyayyan nan soyayya ne, ƙaunan nan ƙaunan nan ne, amma in babu ƙauna, babu tausayi a cikin shi, duk yana kawo lamarin bacin aure. Amma in zaman lafiyan ake so, shine yi na yi, bari na bari. We should respect ourselves.
Haka ne.
In muka yi wannan, to babu auren da zai ɓaci.
Haka ne.
In dai mace da namiji suka yi haƙuri da juna, wannan haƙurin, kamar yadda kika yi magana, in za ka yi aure a ce ka yi haƙuri, to in dai aka yadda aka yi wannan haƙurin, to wallahi mun gama da juna gaba ɗaya. Saboda dama ko hace da haƙuri ana sabawa. Wasu matan dai sai a hankali, wasu mun kuma king of the house, su ma ba sa iya haƙuri. King of the house, always, always ni ne, ni ne, ni ne, ni ne.
Babba,
To ita mata ma wata ran kawai ɗinta tunzura kama za ta gwada maka ba kai bane mai gidan.
Haka ne.
Ni ma mai gida ne. Tunda ka auro ni, ka kawo ni, ni ma bari ni ma gidan ni ma nawa ne.
Haka ne. Gidan ya zama nawa, eh.
Tunda wani sa'i kai dai kawai ka fita ne, ka je ka Kana nemowa, ni ma zan zo ina cikin gida.
An baka kai da 'ya'ya.
So most especially mata ma ita take Take da gidan.
Da gida. Haka ne.
Sai ya dawo ne. Wani sa'i ma nan mace da namijin ma ba lokacin faɗa.
Babu.
Ya tafi aiki tun safe, sai dare ya dawo. So kawai dai wani misunderstanding ne yake kawo sai kiga an samu rabuwan auren.
Haka ne.
Amma haƙuri, in kai haƙuri, duka both sides suka yi haƙuri, wallahi an gama cutar shedan ɗin cikin aure.
Haka ne sosai. To kuma Malam Awal, a cikin al'amarin nan na soyayya na raguwa bayan aure, shin mazan ne suka fi laifi ko kuma mata ne suka fi laifi?
To, kowa na da kalan nashi laifi ɗin, ba zai zama a taro a zama iri ɗaya ba. Kowa da yanayin nashi rawar da yake takawa. Idan ya zamanto ka ɗaura wani, ya zamanto ka yi son kai, ka ce a maza ne ko ka ce mata ne, ya zama ka yi son kai.
Sosai.
To amma dai mafi akasari a zamantakewa, kaso mai tsoka ana samun shi wurin mata ne. Shi yasa a yanayin zaman aure namiji na haƙuri sosai. Kuma idan kika duba yanayin ɗawainiya ɗin, ya zamanto a kansa yake, pressures ɗin familin gaba ɗaya a wuyansa yake. So abu kaɗan kika yi wa namiji da ya shafi, ko da kin ga misalin raini, namiji yana jin ya auro ki, kawo ki gida, ya yi kaza, ya yi kaza, shi yake kaza da kaza, amma ya ce ki kaza ba ki ba. So wannan abu yana ɓata maza rai, yana rage soyayya sosai. Ba lallai ya miki magana ba, ba kowa ne yake iya ya buɗe abin da ke faruwa ba. Misali, abin da ke damun sai ya kira ki into order ba. Wani namiji baya iya yi, wani ya kai ƙarar ma ba zai iya ba. Musamman al'ada da ta bonding namu da ko da ka je, misali namiji ya kai ƙara ko mace ta kai ƙara, za a ce to ki haƙuri, haƙuri ne, haƙuri. Sometimes ba a ɗauko issues ɗin a baje shi a tray a bawa kowa, wato a sharing, wato kowa ya tsaya a matsayinsa, kowa ya fahimci me responsibilities ɗinsa, me ya kamata ya yi, wanda duk Musulunci ya tanadar da wannan cewa kowa ga irin roles ɗin da zai playing a yayin zamantakewa. So idan ya zamanto an tsallake wa'annan dokoki ɗin, sai zamanto an samu matsaloli, soyayyan sai ta ragu. Kuma ina ƙara gaya miki cewa idan soyayya ta ragu a zuciyar namiji, in ta ragu a zuciyar namiji, so ana samun matsala sosai. Mace za ta zo ta yi ta ihu, ta yi ta bragging in abu ya faru, maybe after ta gama shi kenan. Shi kuma namijin kika bata mai rai, ba haka ba ne, zai aje shi ne, zai tara miki ne, zai tara miki ne, saboda ya haƙuri. Kin mai yau sai ya haƙuri, kin mai gobe sai ya haƙuri, ya kallon ki da abu. So wannan tarawa da yake a ran shi yake wannan rage, yana rage kiman ki ne a wurinsa, yana rage. Ya kai misali, in ya kai ƙara ka ce to kai haƙuri, ai dama mata sai haƙuri. Wannan al'adan cewa a mata ai dama sai haƙuri, sai ka yi haƙuri, mata sai ka yi haƙuri. So wannan abin shi yake sa su matan su ringa jin a to tunda mu kullum haƙuri yake da mu, let's bari mu ci gaba da yi tunda haƙurin za a yi ta yi. Shi yasa yanzu matar ɗan giya da matar ɗan wiwi da matar mai neman mata, kin ga waɗannan, so su sun san abin da ake cewa haƙurin. Saboda ɗan giya idan ya je sha giya ya dawo ya zo same shi ya miki duka, gobe da safe ya ce bai san ya da keke ba.
Subhanallah.
Ɗan wiwi dama shi kullum a sama yake, in kika masa ke kin sani, in ya ce ika za baki ban ya dawo kin sani. So irin wannan in ya ce mata in za ta yi, musamman tana son shi dama, kuma an fi son irinsu. Kai ga namiji ɗan shashaye yana wahalar da matarsa, amma still she's there because tana son sa. So irin wannan duk abin da ya ce ta yin za ta yi, saboda ta san in ma ba ta yi dan Allah ba, jikinta zai gaya mata.
Zai gaya mata.
So if a ce idan kika yi laifi akwai hukuncin da za a yi miki, fine, Da yawa za a ringa rage irin wannan.
To hukunci a gidan iyayen kake ko a makaranta kake da in a gidan aure har a ce akwai hukuncin da za a yi? Hukuncin kenan ku zauna da juna.
Ku yi magana, tunda ita tana haƙuri da kai, haƙurinta ma ya fi yawa.
ku yi magana. A yana maganar 'yan shaye-shaye ne, su ne matan suke haƙuri da mazajensu ko da yana bugu.
Eh, ai shine na ce ai haƙurinta ya fi yawa.
Amma wanda ba sa, wanda ba komai suke shan ba, su ne za su yi hukunci kenan. To a gida, a makaranta ake, primary school ko secondary, sannan koko a gidan iyaye take, ta yi laifi wa babanta ko mamanta da zai mata hukunci. Akwai time inda in ka kai a gida ma fa
Dole a bakka.
Jan kunni ne.
Eh, sai wa'azi da
Wa'azi ne da lallama. Sannan maganar da kai na cewa namiji yana tara abu bai faɗa a cikin zuciyar shi, duk yana ɓata aure. Da ko bai kai ƙara ba, kakka ka ringa yawan kai ƙara. Mace kar ta yawan ringa kai ƙara, namiji kare kai yawan kai ƙara, saboda yana haɗa dangi su tsana mijin ko su na mata.
Miji su tsani matan.
In abu ya faru, the best thing, ko da ka tara so ɗaya ko biyu, ka yi addressing ɗinta ko a hankali ko da tsawa.
Ka jawo
Wani sa'i mace tana shiga hankalinta, ballantana a ce ka ɗauke mata wuta, ta yi wannan abun, ka ɗauke mata wuta na kwana ɗaya, biyu, uku, ta san ta yi laifi. In ba ta zo ba ta son a yi magana, za ta zo ta ce wane ya haƙuri, sai ka haƙura. Wani sa'i kuma tun kafin a kai ga wannan, da ka tara abu a zuciyar mace ko namiji ba ƙaramin illa yake ba, yana bala'in ɓata aure.
Sai kuma Sosai.
In namiji in yana tara abu, nan da nan lokacin da zai yi shikan bai sani ba, tunda mace ba ita bace mai shika.
Haka ne.
So the best thing shine namiji in mace ta mishi abu ya taimaka, ya kira ta, ya gaya mata alallama. In ba zai iya alallama ba, abun ya ci tura, kawai ya mata mai zafi shikenan, ko kuma ya ɗauke mata wannan wutar, da kanta za ta gane cewa ta yi laifi.
Haka ne kuma.
Sai ta gyara.
Haka, gashi lokaci ya gama hararen mu cas, duk da lokacin bata ma ishe mu ba a yau. To masu kallon mu, a gafarce mu. Idan muka haɗu da ku a wani mako a wani shirin, za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu nannaɗe tabarman shirin mu, mun zo ƙarshen shirin namu. A madadin ni da na gabatar da baƙinmu Malam Awal Gombe da Malama Aishatu S Rabo da kuma sauran duka 'yan Kaftan TV, muke cewa da ku a huta lafiya.